Ƙaunar da nake miki kuma ba wai a baki ba. In so samu ne, ina da burin na mallake ki a matsayin uwar ‘'ya'yana. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Yana ɗan sosa kai ya ce, "La mama, zan je na jira ta a mota ne." Hajjati ta riƙe baki tana kallonsa. Kana ta ce, "Ai haka kuma Ishaƙa? Bari dai Zara'u ta fito ka samu abokan hira." Zara'u! Naina! Kunya ce ta kama shi, ganin yadda Hajjati ta ranfo shi. Kada ku manta, muna a Babban Gida kashi na 70. Sai mu ci gaba. Dakewa yayi yana Allah Allah ta fito. Naina da Zara ne suka fito daga bedroom ɗin Zara, suna musun wai yau result ɗin JAMB zai fito. Su Nasirin na faɗin ƙarya ne. Sandarewa suka yi ganinsa tsaye kamar wani gunki. Harara Zara ta cilla masa tare da ƙarasawa tunda sun riga sun fito. Gaida baƙuwar suka yi ba tare da sanin wace ce ba. Zara na buɗe baki za ta ce gani, Hajjati ta tare numfashinta. Ga yaron nan Ishaku, ku kai shi ɗaya falon, sai ku ɗan taya shi hira, don na ga alamar ya saba da ke ɗin. Kira su Nasirin ku je tare. Ba don Zara ta so ba, ta ce to Hajjati. Daga haka suka wuce can ɗin kamar yadda Hajjatin ta faɗa. Ko da su Rumaisa suka zo, su ma suka baje ana hira da su, amma Hajiyar tamu ta dake kamar ba ita ba. Haka har wuraren azahar Yaya Khalil ya zo suka fita shi da Yaya Ishak zuwa masallaci. Mamma kuwa, har ila yau dai Mamma na can gidansu, kullum cikin naci take Daddy ya mayar da ita, shi kuwa ya yi kunnen uwar shegu da ita. Ta buga duk yadda ta yi tunanin za ta yi nasara, amma hakan ya faskara, har ta haƙura da batun, ta zuba wa sarautar Allah ido. A yanzu dai akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da Hajiya Babba, ba kamar da ba. Zara's Pub. Bayan fitar Yaya Ishak, sai wani cika take tana batsewa kamar ba ita ba, ita ala dole ba ta son wargi. Gaba ɗaya haushin Yaya Ishak ya cika ta. Duk tsawon shekarun nan bai ma neme ta ba, yanzu kuma sai wani rawar kai yake. Sai da Yaya Ishak ya dawo tukun suka yi lunch. Naina Hajiyar online ce ta daka tsalle, ba tare da ta gama cin abincin ba. Wallahi JAMB ya fito! Sisters, ku tashi mu je mu duba namu. Faɗa Hajjati ta fara mata. Sha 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 kawai, sai ki tashi kina ihu, duk kin tsinkarwa mutane zuciya. Kwaɓe fuska ta yi za ta yi magana. Mom ta ce, ai Hajiya haka yaran suke, sai haƙuri. Abu ne kuma na jarrabawa irin wacce kowa yake tsumayi. Naina ko? Ku je ku duba. Allah ya sa ku ga mai kyau. Amin. Thank you, understandable mom. Dariya gaba ɗayansu suka yi, banda Hajjati da ta galla mata harara. Da sauri dukkansu suka wuce bedroom ɗin Zara cike da fargaba. Nasirin ce ta fara buɗewa, ta cilla wata ihu tare da faɗuwa ƙasa tana sujjada. Bayan ta ɗago, ta dube su ta ce, na samu yadda nake buƙata wallahi, 199, ku yi ku dubo naku. Wayyo Allah, ni ma na samu 205. Naina ta faɗa tana sujjada ita ma. Zakiya, Rumaisa, they all get their requirement. Saura Zara wacce hannunta ke karkarwa, ta ma rasa ta ina za ta fara. Saura Zara, Nasirin ta faɗa tana mayar da kallonta ga Zarar. Banja, ba ni na buɗe miki nan. Ba tare da jin amsar Zara ba, ta amshe phone ɗin nata tare da shiga. Ido waje Nasirin ke kallon Zara, ta ce, guess what, madam? Dafe da ƙirji Zara ta ce, just tell me, na ci ko a'a? Kai Nasirin ɗin ta fara juyawa, kafin ka ce me, tsoro ya mamaye zuciyarta. Please Nasirin, ki faɗa min kafin heart ɗina ta daina beating. Jin kalaman Zara na ƙarshe ya sa Nasirin ta kwashe dariya. Ta ce, madam, congratulations, 308 kika ci. What? Zara ta tambaya. Nasirin ta bata amsa da eh fa, 308 kika samu, our champion. Ta idasa tana miƙa mata wayar, ta duba da kanta. Bayan ta tabbatar da hakan, ta miƙa wa sauran nan suka yi hugging juna, suna taya junansu murna. Sai da suka gama murnarsu a ciki, suka koma falon, and everyone is impressed about their performance. Nan aka fara taya su murna, sai kuma tafiya jami'a. Lokacin da Yaya Ishak ya shigo tare da Yaya Khalil suka nuna musu, sosai suka yi farin ciki, amma can ƙasan zukatansu fa. Ga dukkanin alamu fa, Akwai wani gagarumin bazata da labarin nan ke shirin yi mana. Ku biyo ni kawai mu ci gaba, mu sha mamakin nan tare. Sai bayan sallar la'asar su Mom suka wuce, bayan Hajjati ta haɗa ta da tsarabar da ba a rasa ba. Har bakin apartment ɗinsu suka musu rakiya, suna faɗin sai sun zo, kana suka wuce abinsu. A gurguje, sannu sannu babu wuya, haka rayuwa ta ci gaba da wakana, yau daɗi gobe akasin haka, yau farin ciki gobe kishiyarsa. Cikin watanni 2, su Zara suka fara rubuta jarabawarsu ta WAEC. A cikin waɗannan watanni, ya Ishaq ya yi ƙoƙarin gina soyayyarsa a cikin zuciyar cutinsa. An alhamdulillah an ɗan samu sauyi tun lokacin da ya bayyana mata saƙon zuciyarsa. She can't reject it and she promised to remain committed. Tsakanin Yaya Khalil da Naina kuwa, zuwa yanzu manya ma sun fara fahimtar hakan. Fatan su Allah ya sa hasashensu ya kasance alkhairi. Zakiya, wacce ita ma yanzu sun ɗinke ita da Yaya Taj, wanda a halin yanzu ya zama cikakken likita, yana kuma aiki da National Hospital ne da ke Abuja. Sosai suke shan love ɗinsu ba tare da kowa ya farga ba. In suka manne a waya kamar kar su rabu, amma idan physical ne Zakiya ba ta iyawa saboda irin kunyar da take da shi, wacce ke ƙara rura wutan sonta a zuciyarsa. Su Hajiya Rumaisa manya, tuntuni ta fara fahimtar take-taken Yaya Awwab tattare da ita, sai dai duk yadda yake burge ta, sam ba ta jin za ta iya ba shi dama matsawar ba zai tona asirin zuciyarsa ba. Ko irin taɗin nan ake yi idan sun shigo da wuya ku ji bakinta, hakan kuma baya masa daɗi. Bayan shawarar da ya yi da su Yaya Faruk ne suka tisa shi gaba kan ya sanar da ita kafin wani ya riga shi, don samun kamar ta ba lallai ba, in ya bari ta kamu da son wani ko wani ya riga shi ya yi da na sani. Hakan ya sa ba shiri ranar da ya shiga part ɗin Hajjati da gangan saboda ya ja ta su ɗan keɓe ya furta mata saƙon so, ya sa ya bata ajiyar wasu files da ya taho da su daga court. Ba tare da wani tunani ba ta karɓa. Sai da ya shigo a around 8 p.m. ya yi dialing numbanta. Bayan ta yi picking ya ce, "Please Rumaisa," sai kuma ya yi shiru. Jin hakan ya sa ta ɗan ja tsaki ƙasa-ƙasa. Ta gaji da wannan shan ƙamshi da Yaya Awwab ke mata. A hankali ta ce, "Eh, ina jin ka." Cikin kame-kame ya fara magana. "Eh, dama wannan files ɗin da na baki, za ki taimaka ki miƙo min. Ina bakin part ɗin Hajjati zan miƙa wa barista ne, kuma ina sauri." Bata kawo komai a ranta ba, ta ce, "Okay, I will be there within few minutes." Kamar mai zuwa hira ta gyara fuska har da shafa lip gloss, kana ta fesa turare. Nan fa su Zara suka saka ta gaba, share su ta yi ta nufi ƙofa, tana faɗin, "Kwa yi ku gama, ni ba ni da time ɗinku." Daga haka ta yi waje, ta bar su suna ta sababi. Ko da ta fita, maimakon ta gan shi a mota tunda ya ce fita zai yi, sai ta gan shi tsaye. Shaye da mamaki ta ƙarasa gare sa, tana mai sallama. Amsa mata yayi yana ɗan shafa sumarsa da ta sha gyara. "Kin fito kenan? Barka." Wani bambara kwai ta ji, amma ta dake tare da amsawa. "Barka." Sannan ta miƙa masa files ɗin. Yana amsa ya juya don komawa. Ta ji ya dakatar da ita da faɗin, "Where are you going again? Magana da na zo mu yi," ya ida sa in a weak voice. Fasa tafiyar ta yi, ta juyo kana ta ce, "Okay ya Awwab, ina jinka." "Ina sauri ne, muna karatu kar su ce ni." Jin hakan ya sa ya gyara tsayuwa tare da gyara zaman hularsa. Ya ma rasa ta ina zai fara. 'Cause wannan shine first time da ya fara tsayawa da mace da sunan zance. Jin yayi shiru ya sa ta ce, "Bar na shige. Gobe in ka tuna sai mu yi maganar." "A'a, ba a yi haka ba ai Rumi, na san me zan ce." Kai ta langwabar alamar ta gaji da jiransa. "Eh to, dama dai dalilin son magana da ke bai wuce in sanar da ke wasu muhimman abubuwa ba. Na farko dai, na yaba da halayenki da kuma ɗabi'unki. Sannan batu na gaskiya Rumi, wallahi zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarki tun wani lokaci da ya shuɗe. Ƙaunar da nake miki kuma ba wai a baki ba. In so samu ne, ina da burin na mallake ki a matsayin uwar ‘ya'yana." Bata ce komai ba, sai ta tsinci kanta da jin kunya, duk da cewa abin da take jira kenan daga gare shi. "Kin yi shiru queen, to me kake so na ce?" Ta tambaya a shagwaɓe, wanda hakan ya kusan narkar da shi a wurin. Bai san lokacin da ya kwantar da murya ba, ya ce, "Say you love me too, I will be happy with this answer." A ɗan shagwaɓe ta ce, "I will think about it yaya, thank you, sai da safe."
Daga haka ta juya da sauri ta koma ciki. Shi kuma ta bar shi tsaye yana binta da kallo har ta shige, kana ya koma part ɗinsu. Dama abin da ya kawo shi kenan. Tana shiga ta faɗa cinyar Zara, tana famar rufe fuska. Baki sake duk suka fara binta da kallo. "Lafiya, Rumaisa?" Naina ta tambaya. Sai da ta gama nuƙu-nuƙunta tukuna, ta ba su labarin yadda suka yi da Yaya Awwab. Dariya suka yi gaba ɗayansu, suna faɗin, "Waye ga, wai ana so ana kaiwa kasuwa." Daren ranar da ita aka buɗe wa dandalin tsokana, ga Yaya Awwab da ya dame ta da kira, ita kuma ta ƙi picking. Ganin hakan ya sa ya fara sakin messages. Har ila wannan lokaci kuma, Nasirin babu wanda ta nuna alamar tana so cikin familin ko wajensa. Sun yi sun yi da ita ta faɗa musu, amma koyaushe amsa ɗaya take basu. "Ni fa har yanzu ban ga type na ba a familin nan, amma akwai wanda na riga na yi feeling masoyayyarsa." To, Hajiya Nasirin, mu dai abin da za mu ce shine idan ta yi tsami ma ji, ko ya kuka ce, masu sauraro? Akwai wani fa babban al'amari da ke doso mu a cikin wannan labari. Ku dai ku yi subscribe domin mu haɗe a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.